Bishop Matthew Hassan Kukah, wanda yake da mazauni a Sokoto, ya yi maganganu. Maganganun da ya dama ana sa ran zai yi, saboda su ba su da adalci. Su kullum suna goyon bayan mutanensu ne, ko daidai suke ko ba daidai suke ba, ko sun yi gaskiya ko ba sun yi gaskiya ba, kamar yadda 'yan bidi'an cikin musulmi su ma suke haka. 'Yan bidi'an cikin musulmi, musamman 'yan ɗariƙu, su ma nasu ko ya yi daidai ko ba yi daidai ba, ba sa fitowa su ce ya yi kuskure, ba sa faɗan kuskurensa, musamman shehunansu. Sai suka yi kama da Kiristoci a irin wannan ɓangare. Matthew Bishop Kukah ya yi maganganu, ya kira aikin da aka cewa is a barbaric action, is a barbaric, ya kira shi da dabbanci da ƙauyanci abinda musulmi suka yi. Ya yi kuma kira cewa lallai ne gwamnati ta yi wani abu a kayi, in ba haka ba to shi kenan. Bishop Matthew Kukah, baka yi adalci ba. Me rashin adalcin da baka yi ba? An daɗe a ƙasan nan ana cin mutuncin manzon Allah ta ɓangaren ku ko Kirista, amma ba kwa ja musu kunne. Mu sai muka ɗauka ma a coci kuke koya musu zagin manzon Allah, domin kowane tsuntsu yana kukan gidansu ne. Mu da mu koya wa musulmi, mu masu karanta ba koya musu zagi Annabi Isa ba, kaji suna zagi? Mun koya muku? Don haka mu muke cewa abinda magoya bayan ku suke yi, ku kuke koya musu a coci. Ku zagi annabinmu, ku ci mutuncinsa, su kuma su yi imitating, su yi taking example daga wurin ku, su yi koyi da ku. Sai sa ma idan sun fito sun yi zagin, ba kwa condemning ɗinsu, saboda kar ku warware abin da kuka gaya musu a ɓoye a coci. Dan za su iya ce, "Ah, Bishop, a coci kun ce mu zagi annabinsu, kun koya mana, kuma mun zaga, ya zo ku fito ku yi condemning ɗinmu." Ai za su iya faɗan haka. To gudun haka sai yasa irin su Matthew Bishop Kukah ba sa fitowa su yi condemning ko su yi Allah wadai da in an zagi manzon Allah. Hasali ma waɗanda suka ɗauki doka a hannun su suke attacking, su suke zagi. To amma yanzu Bishop Matthew Kukah, mu ɗan yawo tare da ni da kai, biyo ni a baya, mu ɗan zaga cikin ƙasar nan, mu tafi North East, ƙasan Iyamurai, South East kai, South East, South East, ƙasan Inyamurai. Sau nawa ne, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, Kiristocin da suke gurin su kama musulminmu, su sa masa taya a gaban jama'a, su ƙona shi. Shanun ma da aka yi a mota su ƙona su. Babu ɗaya daga cikin elders, shugabanni na Inyamurai, ko sarkin gargajiya, ko mai mukami na siyasa, ko gwamna da yake fito a yi condemning ɗin abu ko ɗaya. Su ba mutane mu ba Annabi Isa suka zaga ba, ba addinin Kirista suka zaga ba, haka kawai ake bin su a kashe su, a kashe shanunsu. Ba kuma ɗaya daga cikin shugabannin kudu da zai fito ya yi condemning ko ya Allah wadai. To Matthew Kukah, me ka ce akan wannan? Kai, in aka kama ɓarawon waya ko takalmi ko ₦50, ba fa annabi ya zaga ba. Ka san ai annabi ko ya aka yafi ƙarfin ₦50, ya fi ƙarfin takalmin da darajar sa fi ƙarfin takalmin da aka sata, darajar sa fi ƙarfin wayan da aka sata. Amma haka da saka a gaban jama'a su ƙona shi ƙurmus. Kuma a ɓangaren da a nahiyar da ake wannan tsiyan, ba wani shugaban da yake fitowa ya condemning ɗin abin da waɗannan matasa suka yi na ɗaukan doka a hannunsu. Matthew Kukah, me da ka ce akan wannan?
A Ile Ife, me ya faru da musulminmu? Cacar baki kawai suka yi fada wani Bahaushe da wata Bayarbiya. A sakamakon haka an kashe musulminmu sama da mutum 100. Mutum yana acaɓa, za a tare shi, a buge shi, a ɗauki mashin ɗin a ɗora a kansa, a sa masa wuta. Jami'an tsaro suna kallo ake haka. Kuma duk shugabannin gurin ba wanda ya fito ya condemn ɗin abin da aka yi. Matthew Kukah, mai da ce akan wannan? Su waɗancan is not a barbaric action, is not a barbaric act, ba aikin dabbanci ba ne? Kuma wannan abin da ta yi, abin da Dabora ta yi, ai ba ta'addancin da ya wuce shi. Me yasa ba ta'addan da ya wuce shi? Kai, mu muna ganin ma masu son su wargaza ƙasar nan su suka ɗauki nauyinta. In ba haka ba, ya za a headquarter ta Sokoto, headquarter Musulunci, inda Sarkin Musulmi yake, ki fito ki zagi Manzon Allah? In dai ba ana son ƙasar ta rikice ba ne, in dai ba ana son ƙasar ta rikice ba. Yau ko Sarkin Musulmin ta zaga, ba ta nemi faɗa ba, balle annabinmu wadda shine red line ɗinmu. Ka san red line? Jan layi wadda ba ƙetara shi. Domin musulmi za ka iya zagin uwar musulmi, ka zagi ubansa, bai ɗauki makami a kanka ba. Amma wallahi ka zagi Manzo Allah, zai ɗauki mataki a kanka, zai ɗauki makami a yayi kanka, zai ɗauki makami a kanka. Amma yanzu za ka iya zagin babana, ka zagi mahaifiyata, ban ɗauki mataki a kanka ba. Amma ka zagi Manzo Allah, zan iya ɗaukan mataki a kanka, saboda abin da littafanmu suka faɗa game da kimarsa da darajarsa da Allah ya bashi. Kana son kai condemning ɗin Musulunci ne gabaki ɗaya? Kana son ka ci mutuncin addini ne gabaki ɗaya? Ai ita ma mai maganan, ai a cikin magananta ma ta zagi Musulunci. In kun gane, in ba ku gane ba, ku gane. Farkon magananta cewa ta yi, ai abin da ya faru, group ne suka buɗe na WhatsApp nasu na ɗalibai na makaranta. To ina jin wasu cikin musulmi suna tura wani abin da yake da alaƙa da Musulunci. Sai ta yi audio ta watsa cikin group ɗin, tana cewa.